Akwai wanda na gani a wani bidiyo, wato na ɗauki darasi mai girma a bidiyon. Wato irin kwararo ne na ruwa, ka gane, irin kaman kan gada ne haka. Gada da ka sani na mota, to an yi irin ruwa sosai ɗin na ya kawo. To ruwan, ka san akwai motocin da suke kasada. Sai su zo su bi ta cikin ruwan su yi ƙoƙarin wa wucewa. To ana ciki, bidiyon ina da ita, ana cikin motan tana zuwa sai ta shiga za ta wuce. An gane? To sai motan ta fara kokowa da ruwan, ruwan na jan motan, tayar nawa. An gane? To mutumin da ke sahun gaba da ya ga alamun ruwa zai fusgi mota ya cikin ƙasan gada da ita, shi kuma sai sauri sai ya duro. Yana durowa motan kuma sai ta wuce, shi kuma sai ruwan ta ja shi. Kaga a nashi lissafin, yana lissafin, a nashi lissafin shine wannan durowan shi zai sa yawa ya tsira. Su kuma wa idan ɗin su ne za su wa. Shi kuma ashe shi ne Allah ya kaddara wa halaka, bai sani ba. Sai ya duro. Yana durowa kamar dama ana jira ya duro motan ta wuce. Yana dira motan kuma sai ta tsira, shi kuma sai yawa sai ya kasan gada. To haka kaddara yake zuwa. Akwai wanda kuma shi kuma ganin shi ne yana kwance ne akan irin CCTV ke haska shi, irin yadda ga yan mashin ke kwanciya suna bacci akan mashin su. Bacci ke ta yi abin shi bai san me ke faruwa ba. Mota ce kawai ta birkin ta ya tsinke tun daga nesa, sai da ta yi ciki da wani bishiya, ta yi ciki da wani, ta buge, ta yi ciki da abubuwa ya kai nawa, amma tana zuwa daidai setin kafan shi ko sai ta tsaya bata taba shi ba. Shi dai kawai abin da ya ji kawai karan birki ko ya ji farka wanda zai kawai yana wage wage sai ga mota a'a ta bubbuge abubuwa ta zo, amma shi bata taba shi ba. Kaga a nan ba rashin guduwan shi ba ne yasa, ba gudu ba ne ke sa ka tsira, sai in Allah bai kaddara maka wahala ba. Kun bayyana abin da kyau? Wani yana kwance a ɗakin shi, kaddaran mota zai ta sa har ɗakin shi za ta fasa ta kashe shi. Tun daga titi za ta fasa ɗakin shi. Saboda haka Allah ya kaddara cewa hanyar shi kenan. To saboda haka wayannan abubuwa ne wanda ba mu san su ba. To duk abin da ba mu san su ba, to mu bi tsarin da Allah ya ce a bi. A tsarin Allah shine kowa ya bauta masa ya samu aljanna. To ka bi kawai ka bauta wa Allah. A tsarin Ubangiji shine kowa ya nemi abinci sannan ya daina jin yunwa, kowa ya nemi abinci. Ko wa'annan abubuwan duk gashi haka aka tsara mana su a tsarin, abin da ke bayan su kuma ba mu sani ba. To abin da baka sani ba za ka yi hujja da shi, abin da baka sani ba za ka yi jayayya a kansa, ba za ka yi jayayya. An halicci a al'arshi kafin wa? Kafin alƙalami. Waye akan al'arshin? Ai magana ya kare. Magana ya kare. Da haka li'annahu waqtun khalaq waqt wa li'annahu waqtal khalqillahi lahu wa amrihi bil kitaba kana arshu ala al-ma. Lokacin da Allah ya halicci alƙalamin kuma ya ce yayi rubutu, shi Allah yana ina ne?
Rubuta abin da ke sama da ƙasa.
Yawa to ba ci al'arshi, to shi al'arshin ai yana sama ne. Kaga jahilcin wayannan mutanen suke cewa wai to kun ce Allah na sama, to kafin Allah ya halicci sama ina yake? Na sallar kasa sama da ɗaya Allah ne ya halicce ta, haka sama da biyu, sama ta uku, sama ta biyar, ta shida, sama ta bakwai, Allah ne. To shi kuma Allah ina yake? Wato kaka ne shi yana lissafa abin da hankalin shi, wato hararo ta yake da hankali kawai. Kamar yanzu ina zaune akan kujerar nan, to ka dan bid'a malam wala mugu mugu mutum ne. Akwai rashin fahimta. In kana neman daƙiƙin mutum mara gane karatu ka samu dan bid'a. Wato ita bid'a gubanta ko to tana daskara ƙwaƙwalwa ne ta hana ka fahimtar karatu. Sai ga abu dan ƙarami da zaka yi fahimta sai ka wannan. A to wani ya taba tambaya na, nace to kafa Allah ya halicci mamanka da babanka ina kake? A sai ba da amsa. Eh. Oh. Kaga amsan ƙarshe zai ce me? Wala bai sani ba. To shi ma ba mu sani ba. Shikenan sai ka bar wa Allah kayan shi ko? Shi ma ba mu sani ba kafin Allah ya halicci sama da ƙasan a ina yake? Oho. A wannan bata shafe ka ba. Ko komai ne sai Allah ya gaya maka yadda yake. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. In ana maka lissafi game da lamarin Allah, wallahi shi ba a lissafi da hankali sai dai imani. Ah, to ai ko memory ne tana da limit.
To kwakwalwanka ba memory ba ne? Tana limit ko ba ta da shi? Idan ka kalli nan, daga nan kana zaune a ce nan duk fili ne. Daga nan kana hango a Sokoro? Kana iya ganin a Sokoro? Me yasa ba za a gani ba? Saboda idan ka yana da wa? Yana da limit ko? Daga nan kana jin abin da ke faruwa a Yanya? Kunnanka yana jiyowa? Amma akwai abubuwan da suke faruwa a can ko babu? Amma baka ji saboda me yasa? Saboda kunnanka ma yana da wa? Yana da limit na jin abin da zai ji. To haka ma hankalinka yana da limit abin da zai iya ganowa. Shikenan kawai inda bai gano ba ka bar shi. Rashin ganowanka ba shi ya nuna babu ba. Kamar yanzu rashin jin abin da yake faruwa a Yanya ba shi ya nuna baya faruwa ba. Rashin hango a Sokoro daga nan wajen ba shi ya nuna ba a Sokoron ba. Tana nan. To haka rashin hankalinka bai hararo maka wani abin da kai bai zama wannan ya nuna hankalin naka ba zai wuce wannan gejin ba. Akwai limit da Allah ya riga aje mata. Haka a daga nan lissafin me za ka yi? Imani kawai za ka yi. Shikenan magana ya kare. Yasa komai sai aka kama maka shi a tsarin yadda zai kama hankalinka, da abin da idan ba zai kama hankalinka ba to sai ka bar wa Allah lamarinsa, saboda shi kadai ya san yadda lamarin nasa yake. Allah ta'ala ya mana sabati. Sai ya sake cewa me? A yawwa, sai ya ce kana arshu alma wa lihadha yaqulu allama bil Qayyim. Da haka allama dan bil Qayyim ya faɗa cikin baitinsa: wan nasu mukhtalifuna fil qalami allazi kataba al qada'u kutiba al qada'u bihi min ad-diyan hal kana qabla al arsh aw huwa ba'dahu qawlani inda abil ala hamdani. Wal khalqu anna al arsha kana qablu la'annahu qabla al kitabati kana dha arkani wa kitabatu al qalami ash-sharifi ta'aqqabat ijaduhu min ghairi farqi zamani. To kaji wannan baitin me ya ce? Wan nasu mukhtalifuna fil qalami, mutane sun yi saɓani game da halittan alqalami allazi kutiba alqada, wanda aka rubuta abin da Allah zai hukunta bihi min ad-diyana, wanda abin da zai faru a duniya. Hal kana qabla al-arshi, shin an halicci alqalami ne kafin al'arshi ko bayan al'arshi ne? Aw huwa ba'dahu, ko bayan sa? Qaulani, magana biyu ne. Inda Abil Ala Hamzani, wajen Abi Ala Hamzani, wal haqqu anna al-arsha kana qabla. Shi maganan gaskiya shine an fara halittan al'arshi ne li annahu qabla al-kitabati, saboda ya faru ne kafin a fara rubutun. Kana za arkani, an fahimta, wanda ya kasance ma aboci rukunai. Wa kitabatul qalami ash-sharifi, wannan rubutun da alƙalamin ta yi madaukakiya, ta'aqqabat, ta biyo bayani ijaduhu, wajen samar da shi, min gairi farqi zamanin, ba tare da rabewan zamani ba. To muna iya fahimtar wannan da kyau cewa al'arshin Allah ita ce farko a cikin al'amarinsa. Wal kalamu fil qadri qad sabaqa, maganan kaddara ta wuce. Walakin al murada, abin da ake nufi a nan al'ana, annahyu anil khawdi fihi, mutane su daina kutsawa cikin al'amarin kaddara. Wani yana iya zuwa ce akramaka Allah, to mun ji an ce Allah ya san dan wuta, ya san dan aljanna. To kar ka yi wannan tambaya. An gane? To waye dan wuta, waye dan aljanna? Allah ya halicci mutane, akwai 'yan wuta, akwai wa? Akwai 'yan aljanna. Akwai wanda ya kaddara musu zuwa wuta, akwai wanda ya kaddara musu zuwa aljanna. To akramaka Allahu, to yaya? So wannan tambayan ba a santa, saboda wannan tambayar ba za ta amfane ka ba, ta da wa? Ba ta da fa'ida. To akramaka Allahu, da aka ce kaddaran nan da ake magana akan ta, komai Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, da duk aikin da za ku yi. To yanzu akramaka Allahu, wanda yi zina shi ma kaddara ne? To kaga yanzu wannan tambaya ba ta da wa? Ba ta da amfani. To kaga shi aka hana ka kutsa cikin ta. Kai dai kawai me ake so ka yi? Ƙoƙari ka zama mutumin kirki. Yi ƙoƙari, tunda duka al'amarin da Allah ya rubuta kana wajen? Baka wajen. Sannan kana ganin abin da aka rubuta? Baka gani. Kai ka san kaddaranka, aka ci gaba da abin da ya dace na bautan Allah. Yi ƙoƙari ka gujewa abin da Allah baya so, shikenan. To Allah ya so dai sai zai tabbatar da kai akan abin da ya kaddara maka. Tambayan ma ba so kutsawa ko ku ta jayayya, ai mu kaza an ce kaza an ce kaza. Ka san irin yan kadariyan nan, ai abin da suke nufi kenan. Ta to wani mutum a zamanin Sayyidina Umar ya an kamo shi yayi sata. A to shine shi ma ya zo da wannan.
Abin da kaddara ko? Ya ce wai an kamo shi yayi sata. To yanzu tunda yayi sata, me za a mishi? Za a yanke hannunsa. Hannu za a yanke mishi. Aka kawo shi wajen khalifa. Khalifa, wannan sata da ne kaddara ce. Allah ya rubuta cewa zan yi sata. Ko ba haka ba ne? Allah ya rubuta zan yi sata. Sai na wace ku yanke mai hannu. Ya amiral mu'minin, yanzu kaddaran baka yarda da ita ba? Yace a na yarda da ita ma. To kai sata kaddara ce, to ma kaddara ce yasa za mu yanke maka hannu. Shikenan, kaddaran da ta sa kai satan ita ce dai kuma ta sawa. Allah ya rubuta cewa an kai dama za mu yanke ma hannu, to zo haka. Shikenan, akwai tun da jayayya yake so, ba sai a bashi daidai da abin da yake tunani ba. Sai a bashi daidai da abin da yake tunani. Wato su mutane daga cikin ɗabi'unsu, su ba sa tashi kafa hujja da kaddara sai sun cuci mutane. Amma su in aka cuce su, kaddara ba ta aiki ko? Da haka duk mutumin da ya aikata laifi yana sane, sai hukunci ya biyo kansa, to in ya ce kaddara ne, to haka kaddaran da ta biyo kuma za a hukunta ka. Dan da Allah bai so a kaddara hukunta ka ba, to da kai sai ka fada kawai ka mutu, kaga shikenan ba hukunci. Amma tunda har kana ci gaba da numfashi, to in dai kai zina sai mun ma bulala 100. Ko ba haka ba? In kai sata sai mun yanke maka hannu. Saboda dama haka Allah ya tsara cewa wasariqu wasariqatu, dama za ka yi satan kuma za a wa faqadau. Tunda kaga akwai asariqu akwai faqadau, to duka biyu ne aka yi kaddara. Tunda ka san akwai azzaniyatu wazani fajlidu, to kai ma ka sani in kayi to fajlidu.